Yace ina tambaya akan yin karatun Fatiha biyu cikin raka'a ɗaya ko kuma karatun tahiyya biyu a cikin zama ɗaya. Jazakallahu khairan.
Masha Allah. To shi karatun Fatiha sau biyu cikin sallah a cikin raka'a guda ƙari ne. Wanda ya karanta Fatiha har sau biyu, kasancewa Fatiha farilla ce a cikin sallah. Karanta ta, tsayuwa dan karatun Fatiha farilla ne. To sannan kuma ya maimaita farilla har sau biyu, abin ya zama kenan farilla huɗu ya mamadin biyu.
Subhanallah.
In ya gama sai ya yi sujada ba'adi. Ya yi ƙari. Amma ita tahiya, mutum ya karanta tahiya sau biyu sunna ce guda ɗaya tahiya. Zama dan yin ta sunna ce. Saboda haka wannan ba sai ya yi ba'adi ba. Bai zama ƙarin da za a ce za a yi mashi sujada ba. Ƙari ne wanda yake ba shi da damuwa. Yana cikin ƙare-ƙare irin wanda za ka iya siffatawa kamar mutumin da ke sallah mai raka'a huɗu, sai ya zamo wato a wajen raka'a mai Fatiha Fatiha kaɗai, sai ya ƙara sura sura, Ba zai yi sujada ba, saboda ƙari ne mai sauƙi, ba komai akan shi.
Fatiha da sura, na'am.
Balma in an tafi tafiya, akwai yanayin da mutum zai iya ma ƙara sura suran haka nan, ba ma wani dalili sai ya ƙara. Ma'aiki mai tsira da aminci Allah sabata a gare shi, a sallolin azahar wani lokaci yakan yi raka'a biyu na farko da Fatiha da sura, raka'a biyu na ƙarshe ma da Fatiha da sura.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka ko a masaba ta Malikiya ba a ce ana yin sujada ba idan an samu ƙarin sura ko kuma ƙarin tahiya ko wani abu makamancin wannan. Ƙaramin ƙari ne, bai da sujada.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.